A sama ne ko a ƙasa? Sai ya ce walakin nan nisa, sai dai ku mata abin da nake kiran ku da shi, yazkurna zikiran, ku ringa yin ambato, ku ringa yin zikiri da ya daidai da ku a shari'a. Me kenan? Fil khafai, a zuciya. A ɗariƙar Shehu Tijjani, a faida Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ba ta inda aka yadda a ga mace tana ɗaga murya wajen zikiri in amshinta. Shehu radiyallahu anhu yana cewa wa fi mazhabi la tajharul khud bi zikri. Ni a mazhabata Ibrahim Inyas, mata ba sa ɗaga murya wajen zikiri. Na sha baku labari annan. Shehu ne ya ga, ka duba ka ga yadda mata Murtaniya, mazajen Murtaniya suke son Shehu radiyallahu anhu. Ka duba ga yadda suke hidimta mai, ya ga matayen sun zo suna ihu suna zikiri, ya ce a wajena ba a garin nan ba. Ya ce ku daina, in kuna so ku zikiri ku shiga cikin gida tare da mata 'yan uwanku. Har ya rubuta wasiƙa ya ce ku hana matayenku su daina yin zikiri suna ɗaga murya. Ni a mazhaba ta Barhama Inyas, mace ba ta ɗaga murya wajen zikiri. Amma yanzu wai an wayi gari mutane suna ganin failar ko failar ita ce mace ta fito ta ɗaga muryarta, ta fito da jikinta, ta saka ɗamammun kaya, ta sa hoton Shehu, kuma tana ihu tana zikiri, ko kuma ana yawo cikin gari da sunan soyayya. Gaskiya wannan ba faila bace ba. Magana ta gaskiya kenan, ba faila bace ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya watan maulidi yayi, sai ya zo yana karɓan baƙi baƙi, sai ya ga wasu mata a cikin watan maulidi. Dan dai an san ƙa'ida a watan maulidin annabi, dole kowa zai zo wajen Shehu Ibrahim min anha'in shatta. Sai jama'a suka zo, Shehu yana karɓa, sai ya ga wasu kunzumi na mata sun taho, sai ya ce kufa, sai suka ce ai daga Murtaniya muke. Ya ce masha Allah, maraba lale da ku, ina mazajen ku? Suka ce a ai su suna nan, mu muka yau mu muka taho. Shehu ya ce a'a, ku koma. Ya rubuta wasiƙa ya ce ni ban yadda mace ta yi ta fita daga garinsu ba, ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba. Idan za ku ƙyale matanku su yi haka, to kuma ku tafi, ba sai kun zo ba, na buƙata. Saboda haka ƴan uwa, idan kan muna ganin irin abubuwan da suke faruwa, iyazan billahi, da sunan faila, abin sai ya baka mamaki. Abin sai ya baka mamaki. Gaba ɗaya ba koyar shi ba ne ba. Ka ji abin da Shekhani yake faɗa, ya ce ƙarna ya khiratan nisafil biyuti, dabqa amr fi zikr badin nu'uti, wa khulusin niyati min kunna yakfi ma al-ikhlasi wat tuqa wal qunuti, wa iza mar rijal qamu bi zikrin dabaqa hukumin sallimanhu bisukuti, wa iza na'atu kunna ja'a bi wasfin faltahaqqiqan fihi khairun nu'uti. Shekhani, halifan Shehu Ibrahim, yake cewa ya ku zaɓaɓɓen mata da kuke kiran ku 'yan faira Shehu Ibrahim Nyass, ƙarna fil biyuti, ku zauna a gidaddajinku. Idan an gama ce 'yan faira a zikirin ƙasa, maulidin ƙasa da mijinta ko da wani maharaminta, amma ita kaɗai, a'a, ba kawai Shehu Ibrahim bace ba. Sai yake cewa duka amar zikiri ba kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Me yake nufi? Wa qarna fi biyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa ko wa rasula inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tadhira. Ku zauna a cikin gidanku. Har yake cewa, har Shekhani yake cewa wa khulusin niyati min kunna yakfi. Wato ikhlasin niyya, cewa mu wa mata muna son mu ga yadda mata, muna ba da misali ne, yadda maza suke tafiya, za a yi maulidi a Ilori, za a yi maulidi a Katsina, mu ma mu tafi. Yace a'a, ikhlasin son ku yakfi, ya ishe ku, za ku samu wannan ladan, ku zauna a gidanku. Ma'al ikhlasi, tare da ikhlasi, wattuqa da tsoro, wal qunuti da bautawa Allah. In kuka zauna kuka yi haka ba tare da kun fita ba, ya ishe ku. Sai har yake ƙara da cewa wa iza marrijalu qamu bi zikirin dubka hukumun sallimanhu bisukuti, dubka hukumun sallimanhu bisukuti. Idan kuka ga maza sun tashi suna zikiri, la'alla wasu ma suna dukan ƙirji, wasu suna ɗaga murya, ku matan faira abin da ake buƙata gare ku, ku sallama musu, ku yi shiru, ku yi shiru, ba ku a cikin ɗaga murya. Ba ku a cikin ɗaga murya matan faila.
Wa iza na'atukunna ja'a bi wasfin faltahqiqan fi khairin uti. Tan dai alama ku ta zo a cikin Alkur'ani, abin da Alkur'ani ya nuna wa karna fi biyu tukunna, ku zauna a gidan jikunku. To mu ma faira a failar Shehu Ibrahim ba za mu canja abin da Allah ya hukunta ba. Yanzu irin haka ake magana gaskiya? To saboda haka ƴan uwa mata da kuke jingina kanku da Shehu radiyallahu anhu, dan Allah ai haƙuri a koma zawuyoyi a je a koyi adabu suluki. Shehu radiyallahu anhu bai taɓa yadda mace ta ɗaga muryarta ba a zikirin Allah ko a wani ambatan manzan Allah. Shehu radiyallahu anhu bai taɓa yadda mace ta fita daga gidajen iyayenta ba ko gidan mijinta ba tare da maharaminta ba. Babu wannan. Ku miya haƙuri mu kwana nan wajen.